Insha Allahu ga wani maganin rariyar hannu. A wannan rariyar hannu game da waɗanda kuɗi ba sa zama a hannunsu, ko kuma idan aka ba su jari su kasuwanci za ka ga a kuɗin sun lalace, jarin ya lalace, ko me za ka yi za su samu yanzu yanzu za ka nemi kuɗin ka rasa, ko kuma ka tambaye su ma me suka yi ko kuma ya suka yi da wannan abun ba za su iya ma bayani ba. Su dai kawai sun san sun samu kuɗin, amma ba ma su san me suka yi da wannan kuɗin ba. To insha Allahu game da wanda yake da wannan matsalar ta rariyar hannu ko abu makamancin irin waɗannan matsaloli na rayuwa, ya zamana idan an samu abu baya albarka ko kuma baya zama a hannu, a ma rasa ina yayi, to insha Allahu a jarraba wannan sirri kamar yadda za mu yi magana a kansa. Wannan lallai wannan sirrin yana da matuƙar amfani ga duk wanda ya san yana da irin wannan matsalar, kai ko ma mutum bai da ita, domin albarka abin da duk za a samu ya zamana ana samun, kuma in an samun abin ya yi albarka, to insha Allahu za a iya gwada wannan sirrin. Sirri ne wanda yake sirri ne na bismillah, sirri ne na 19, 19 19 sau uku, shi ne zai baka 27. Wannan ana rubuta bismillah wake wake ƙafa 57. Za a rubuta ta da 'ya'yanta da wasalinta ƙafa 19, sai a rubuta da 'ya'ya babu wasali ƙafa 19, sai kuma a rubuta babu 'ya'ya babu wasali ita ma ƙafa 19. To insha Allahu haka ake yin ta. Za a rubuta ta kamar yadda kuka gani, gashi nan mun yi misali. Insha Allahu za a rubuta ta a yau, za a rubuta ta gobe, za a rubuta ta jibi, kwana 3 ko kuma kwana 7. To alfarma annabi da alƙur'ani in an rubuta ta ana sha. Duk wani wanda yake da wannan matsala ta rariyar hannu, da ko kuma idan an bashi jari ya jarin zai karye, abun ya lalace, to insha Allahu za a rabu da wannan matsala insha Allahu. Dan neman ƙarin bayani za a iya neman mu a 09033391934 ko kuma wannan number waya da take sama insha Allah.